Da son duniya yana cikin abin da yake sa ake wannan fyaɗe. Tsafe-tsafe da son duniya. Wannan tsafe-tsafe da muke faɗa kullum shine kowa yana son ya yi kuɗi rana ɗaya. Kowa yana so ya yi kuɗi rana ɗaya. Ba a tuna mutuwa, ba a tuna kwanciyar kabari, ba a tuna tsayuwar kiyama. Kowa abin da ya dame shi ne kuɗi rana ɗaya. A yi zalunci, a yi ha'inci. Haka kawai don a yi kuɗi rana ɗaya. Saboda haka an ce ka je, sai ka yi fyaɗe da yarinya a tsakar gida, a'a, kanwar ka kai ka yi fyaɗe da ita, maman ka sai ka yi fyaɗe da ita, a'a, sai ka je kasuwa ka yi da mahaukaciya, sai ka yi da yarinya da bata kai shekara ba, sai ka yi waye, saboda kawai ka samu duniya. Me muke nema? Kuɗin nan da ni'iman da Allah subhanahu wataala ya mana, sai mun tsaya a gaban Rabbal Izzati ranar gobe kiyama mun yi accounting for wannan ni'ima da Allah subhanahu wataala ya yi mana, sai mun accounting for it. Amma yau duk mun ɗauke wannan. Ina rananta? Ka zo a duniya, a duniyan babu, ka koma lahira, a lahiran babu. Ina rananta? Ina rananta? Rayuwar duniya fa samfoti ne. Yau ko ba komai, ko ba komai, duk kuɗin da kai akwai ranan da ga kuɗin yana nan. Wallahi in Allah subhanahu wataala ya jarabce mutum da wani masifa, sai ka ga a zauna ba za ka iya yin komai ba, mutum ba zai iya yin komai ba. Wannan ya zama tashin hankali. Za ki zo ki zauna ke mace, ke ma haka za a zo a wannan, wani ya zo ce zai baki kaza, a akwai wani program da ake yi, akwai wani kaza kaza, ya ruɗe ki, ki bar gida, mijinki ya ce kar ki fita, ki ce sai kin fita, babanki ya ce kar ki fita, sai kin fita, kowa ce sai kin fita. Abin da ya biyo baya wa 'ya'ya mata shine kwaɗayi. Kwaɗayi, kullum ina faɗan kwaɗayi, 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 kwaɗayi yana cikin dalilin fyaɗe. Ko me kika samu aka baki, za baki naman 200, a'a, a baki cingom, wata akan cingom za a mata fyaɗe wallahi. Ga yanzu an yi cingom iri-iri, wanda cingom ne na masifa, na magani, na bala'i. Kina cin cingom sai kika ko bacci ya ɗauke ki, ya je tattara abokanansa da waye, a zo a miki lalata, ana ɗiban ki rangaranga, mahaifa ya lalace, waye ya lalace, haka za a tafi da ke. Kwaɗayi. Iyayenmu na da sun koya miki wallahi duk abin da aka baki zaki dawo gida ki zo ki nuna a gida kafin ki sashi yaushe ma zaki ci a waje. Amma yanzu sai ta bi namiji akan kosai, kosai wannan sai ta bi shi, eh kosai, kar ki ji labari akan cingom ko sweet an ja kaita, balle naman 200. Ga ƙawance, ƙawance na cikin masifar da yake bibiyan mu yau. Ƙawance, ƙawance, za ki je kawance nan, za ki je kawance can, kowace kawance za ki je. Da ku sai an tantance, domin da iyaye sun san waye ƙawayen 'ya'yansu, sun sani. Duk wannan sai an tantance kafin ki je. Amma yanzu uwar bata san waye ƙawar ba, baban bai sani ba, ba a san waye abokin ba, ba a san waye ba, haka kawai za a ɗiba. Kaga yaron ka namiji yana zuwa gida da mota, ya zo da mota, ya zo da gida, ya zo da waye, haka kawai sai ka ce Allah, ai yaron nan yana da goshi, wallahi Allah dai albarka, ai shi yake ciyar da mu, ba san da yake samu kuɗin ba. Yarinya ta zo ta yi samari 10, ta yi waye, babu wanda zai tambaye ta. Sai an zo dalili, a zo a shiga damuwa, a zo a shiga damuwa. Yan uwa ba za ta tambaya ina kike samu ba, a'a, akan wannan muna maganar kwaɗayi, kwaɗayi, kwaɗayin nan, kwaɗayin nan. Ba gidanku ba su da kuɗin da za su miki, ina ne babanki zai samu kuɗi ko mamanki za su samu anko, in kuɗin anko kullum kowane biki wata wata a siya miki anko ta ina? A wannan ne za ta yi samari har ta buɗe baki ta ce ita duk abin da aka ga dama a yi da ita a bata anko. Daga nan shi ko mugu ya je tattaro abokanansa kwai da kwarkwata. Sai kiga wata saboda dalilin fyaɗen nan shine sanadin mutuwanta, wata sanadin ba za ta aihu ba, wata sanadin yoyon fitsari, wata sanadin trauma, wata haka dai anxiety, abubuwa da dama. Wannan shine sanadi. Kuma yanzu banda wannan kwaɗayin nan dai kullum ina ja mana kunne, da iyayen da 'ya'yan kowa kwaɗayi. Ke uwa in aka je saboda kwaɗayin ne zaki je ki karɓa ki handame. Ita ma 'ya'yan saboda kwaɗayi su ma su karɓa su riƙe. To idan muka riƙe mutuncinmu da kimar mu da darajar mu, muka san abin da Allah ya ba mu shine namu, wanda Allah bai ba mu ba ba namu ba ne. Rabanka kuma rabanki ne, rabona rabona ne, rabanki rabanki ne. Kika san wannan. Kuma wallahi rabonmu ba zai taɓa wuce kowa ba, in nan rabanki ya zo, ya zo har abada. Duk lokacin da muka yi wannan, mun san cewa tabbas Allah ne ya ba mu, ba dabaran mu ba ne. To.
To matuƙar ba mu karantar da 'ya'yanmu wannan ba, ba mu karantar da rayuwarmu wannan ba, ba mu bi sanin Allah da bin sunna ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi, wallahi mun ɗeba da masifa. Yanzu duniyar nan ta zo ba a yarda da kowa. Ke baki yarda da kanki ba, baki.